Assalamu alaikum. To, yau za mu nuna mutane yadda za a yi a wato ainihin staking na Atin Network. Kamar yadda kuka sani, Atin Network cikin satin nan sun fitar da hanyar da mutum zai yi staking wadda za ka dinga samun reward. Kowa ya riga da ya san me ake nufi da staking. To, yadda abun yake shine za mu nuna mutane. Mutum sabon zuwa ne na wannan channel namu, da Allah ya danna mana subscribe, kuma ya yi like, ya share na bidiyoyin mu, sannan ya danna ƙararrawa saboda samun sabbin bidiyo da za mu dinga sakewa nan gaba. So abin da mutum zai yi shine in ya shigo cikin Atin Network nashi, cikin app nashi kamar haka kenan. To abin da mutum zai yi shine zai zo sai ya danna nan wurin wallet nashi. Yana danna wurin wallet nashi zai buɗe kamar haka. To kamar yadda kuka sani, wannan coins ne da suka bamu kyauta. Wannan Lion King suka bamu kyautan coins. Duk wanda yake a Atin Network ya duba, in ya zo cikin wallet nashi zai ga nashi a nan wurin shi ma. Wannan kuma gem ne, wannan kuma shine asalin coins nasu. To abin da za mu yi shine za mu zo sai mu danna kan wannan wurin staking ɗin, stake ɗin nan. Muna dannawa zai shigo ya buɗo mana pejin kamar haka. To ga bayanan yadda stake nasu ne kasance. Nan wurin total number of participants, nan adadin mutanen da suka yi staking ne. Wato ainihin nan kuma adadin mutanen da suka yi submitting na wato ainihin suka yi submission na wato ainihin shi wannan stake ɗin. Nan kuma adadin coins ɗin da aka ajiye na Atin kenan shine kusan 11,540 da wani abu. Nan kuma wato ribar da aka samu, profit da aka samu na shi wannan staking da aka yi. To abin da mutum zai yi shine daga farko dai ka fara shiga nan wurin, ka je ka ga yanayin package ɗin, ka ga yanayin wato ainihin ƙunshi ƙunshi na staking ɗin yana nan mataki mataki. So mutum ya shigo, ga yanayin da package ɗin yake. So na farko dai akwai wato ainihin shekara guda, wato ainihin wata 12. Ga interest nashi, za su baka 14%, za su baka percentage guda 12, sorry, guda 14 za su baka. Sannan ga adadin mutanen da suka yi staking akan wannan ɓangare 10,000 da wani abu, kuma ga adadin coins da aka ajiye a ciki. So sannan wannan na ƙasa kuma za ku ga gashi nan 6 month, wato ainihin wata 6. Ga interest ɗin da za su baka, wato percentage ɗin da za ka dinga samu kenan a matsayin reward da aka zanga samu 8.9%, za ka dinga samu 8.9%. Kun ga kenan ya sauka da ya ragu da wannan da wannan, akwai bambanci. Wannan wato ainihin wata 6 kenan, 6 months. Su ma ga adadin mutanen da suka yi a staking, ga kuma coins ɗin nasu. Sannan sai kai mutum ya yi gaba, ya yi ƙasa kenan a feji ɗin, zai zo inda zai zo ya samu gashi nan wata 3, 3 months. Ga kuma percentage interest nasu, abinda za su baka, rate da za ka dinga samun percentage ɗin shine 5.9% mutum zai dinga samu. Shi ma ga adadin mutanen da suka ajiye nan a coins nasu guda dubu, mutane 10,000, ga adadin coins ɗin da aka ajiye a ciki shi ma a nan wurin. Sannan sai ka gangaro ƙasa kuma, wadda shine nan na ƙarshe, wanda ya zamto flexible package, sorry, flexible package. Wato wannan ainihin flexible package shi wato abu ne wanda ba za ka jima ba, bai wuce kwana 3 4 ba ne. In kai za ka yi staking ne na kwana 3 4, shikenan ka gama staking naka da reward naka da komai za su baka ya dawo. To mutum yana son ya gane bayanan yadda abun yake, kan nan ɗin digon nan zai danna, zai buɗe masa, sai ka karanta ka ga dokokinsu da kuma tsare-tsarensu. Duk wannan ma na wata ukun shi ma duka gaba ɗayansu suna da irin wannan abun. To yanzu bari mu duba na wannan flexible ɗin. In ka danna nan wurin zai buɗe maka. To ga bayanan su nan suke cewa when depositing a flexible package, the deposited amount will be locked for 4 days. Kun ga wato ainihin in har mutum ya shiga wannan package na flexible ɗin nan, wato ainihin za ka ajiye shi, coins naka za su kulle shi na kwana 4. Na kwana 4 mutane za su kulle. Da haka mutane, mutum ya tabbatar da cewa duk lokacin in ka kulle na shekara shekara ne, in ka kulle na wata 6 wata 6 ne, in ka kulle na wata 3 wata 3 ne, in na kwana 4 nan ne wannan flexible package shi ma sai wannan lokacin yayi za ka cire. In ba haka ba kuma in ka ce za ka cire, za su iya baka coins amma kuma za su caje ka, za su yi cajin ka. Yauwa, so sai mutum sai ya danna cewa got it nan, wato ya fahimci yadda abun yake, sai ya dawo page. So yanzu abin da za ka yi, sai mu ka fita daga, ka danna nan wurin ka dawo baya. Bayan ka gama ganin bayanan su sai ka danna ka dawo baya, sai ka zo ka, to yanzu muna son za mu je mu yi staking, mun ga yanayin abubuwan su, sai mu zo sai mu shiga wannan wurin view details ɗin nan. Kamar yadda muka shiga wancan, sai mu shiga wannan view details, wannan your account, wannan account namu kenan, za mu je mu yi staking. So mun yi shiga zai buɗe mana gashi nan kamar haka. To ga bayanan yadda yake: wata 12, shekara, wata 6, rabin shekara. In ka yi ƙasa kaɗan za ka gani ga wata 3 nan, ga kuma flexible na wato ainihin kwana 4, kuma ga yanayin percentage abubuwan da za ka samu. To abin da mutum zai yi shine sai ka danna duk wani kan wanda kake so, sai ka danna kan shi. Yanzu za mu yi na wannan flexible ne, sai mu danna kan shi. Muna dannawa zai buɗo mana cewa gashi nan send money, sai mu danna send money. Gashi nan a nan wurin. To ga adadin balance da yake account namu, mining ɗin da muka yi.
A nan wurin sai mutum ya saka adadin amount ɗin da yake son Athene ɗin da yake so zai yi staking nashi. Ina fata mutane suna bibiye da ni. Sai mutum ya saka. So mutum yana sakawa, a ƙasa nan wurin za su nuna maka reward da za ka ringa samu. Reward ɗin da za ka samu a nan za su nuna maka shi. So shine za ku gan shi kamar haka. Gashi nan mun saka ko za mu ajiye coins guda 50, ga kuma reward ɗin da za mu samu. So yadda abun yake shine adadin yawan coins ɗin da ka ajiye, adadin yawan wannan reward da za ka dinga samu. Sannan tsawon lokacin da ka ajiye coins naka, tsawon yanayin yawa, wato ainihin the more you stake, the longer you stake, the more reward you get. Kaman ya zamto cewa yanayin kaman ka ajiye shekara guda kuma ka zo ka ajiye coins mai yawa, so za ka samu kyauta na musamman fiye da wadda shi ya ajiye wata 3 kuma ya ajiye coins kaɗan. Ko da wata 3 ne ya ajiye coins kaɗan, ba zai kai ka ba. Ina fata mutane sun fahimta. So yadda abun yake kenan, sai mutum sai ya yi tunani mai kyau kafin ya yi staking. So gashi nan a nan wurin suna bayani, suka ce, "Note: you can still withdraw before the settlement date, but you will incur a fee of 10% of the deposited amount." Suna maganan cewa mutum zai iya cire coins nashi bayan ka yi riga da ka yi staking, kuma sai ka zo ka ga, kai, ba na son staking nan, na so zan cire, ko za ka canja shi. To suka ce za ka iya cirewa, ba damuwa, za su cire maka coins, amma fa za su caje ka 10% a cikin abun da ka aje. A cikin ko guda nawa, yanzu ka aje guda 100, za su ɗau guda 10 a cikin guda 100 nan. Kowanne za su cire 10% na abun da ka ajiye. Haka mutane su mai da hankali, in mutum ya yi staking kar ya je cire. In ya cire kuma sai an cire 10% a cikin abun kafin su bashi. Da haka sai mutum ya jira zuwa wannan lokacin. To sai mu zo sai mu danna, sai mu confirm. So muna yin confirm, gashi nan mun riga da mun yi staking. Ga time, lokacin, ga time da muka yi staking, ga kuma lokacin, ga coins namu. To wannan wurin reward ɗin nan ne za mu dinga ganin adadin abun da muke samu. Nan kuma shine wurin receiving din reward ɗin yana. Duk lokacin da ka tashi kawai zaka shigo, zaka biyo hanyar da muka yi yanzu nan, sai ka shigo nan. In zaka receive reward naka, kana zuwa sai ka danna nan wurin. Wannan wurin kuma gashi nan locking, yanzu suna kan za su kulle ne. In suna kulle, nan zai nuna locked, ya riga da ya kulle. So withdraw kuma anan ake withdraw. So duk lokacin da time naka yayi da zaka yi withdraw na coins naka, zaka zo ka danna withdraw ne anan. In kuma kana son zaka ƙara coins in ne, kaga coins in ya maka kaɗan, mutum zai zo ya ƙara nan. In mutum kuma yana son zai cire coins in ne, kamar lokaci bai ba amma kuma kana son zaka cire coins naka, gashi nan anan. Wannan shine nake cewa in mutum yayi wannan abun, za a caje shi wato ainihin 10% na abun da ya aje, in har ya ce zai cire ba tare da deadline na staking yayi ba. So yadda ake staking na shi wato Athene Network kenan.